Menene kasuwancin KD? An kafa kamfanin KD kimanin shekara 20 da suka wuce ƙarƙashin jagorancin Mr. William Zhao, jajirtacce ɗan gwagwarmaya mai son taimaka ma al'umma. Yana da burin ganin ya tallafa ma mutane sun samu ingantaccen lafiya, kana sun samu yalwan arziki a cikin ɗan adam. Mr. William Zhao ya samu ƙwarin gwiwan yin hakan ne saboda irin ɗimbin ilimin da Allah ya bashi na sanin magungunan gargajiya, wato na ƙasar China, wanda aka fi sani da Traditional Chinese Medicine, TCM. Wannan su ne magungunan gargajiya wanda China suke amfani da shi kimanin shekara dubunnai da suka wuce. Yana da burin inganta wannan TCM ɗin ta mahangar zamanantar da shi ta yadda mutane za su samu ingantaccen lafiya sakamakon yadda za su sha saiwoyi da sassaƙe da ganyayyaki da ba a gauraya su da wasu sinadarai da za su gurɓata jiki ba. KD sun zurfafa binciken kimiyya na tsawon lokaci don ganin sun daidaita ilimin kaka da kakanni ya zo daidai da zamani. Babban ƙudurin Mr. William Zhao shi ne ganin ya canza rayuwar mutane ta samun hanyar walwala, bunƙasa hanyar samun kuɗin shigansu da ingantaccen lafiya. Bayan ya karaɗe nahiyar Afirka, ya fahimci cewa muna fama da baƙar talauci da lalurori bila adadin. A yau muna alfahari da aka san mu a kan gaba wurin samar da ingantattun magunguna da nagartattun kayan aiki, na'urori na zamani. Bugu da ƙari, Mr. William Zhao bayan samar da ingantattu kuma sahihan magunguna da na'urori na zamani, ya samar da kasuwancin KD ta yarda kowa zai amfana, ni da kai da ke duka rayuwarmu ya inganta. Wannan kamfanin namu na KD ya ƙudiri aniyan ganin ya samar ma mutane da lafiya ta hanyar shan ingantattun magunguna da samar da yalwataccen arziki ga al'umma ta hanyar kyautatawarmu wanda ya bambanta da kowane irin kasuwanci. A wannan gaɓar na san za ka buƙaci sanin ta yaya za ka yi kasuwancin KD don cin gajiyan ɗimbin nasarori da alfanun da na faɗa a bidiyo na da farko. Yana da sauƙi, ba yi da wahala, kuma cikin kwanciyar hankali za ka yi wannan kasuwanci. Mataki na farko shine yin rijista, ka zama dillali mai zaman kanshi wanda zai yi gogayya da duk wani dillali a faɗin duniya, wato independent distributor. Idan ka yi rijista da kamfanin KD, ka zama dillali mai zaman kanshi mai cikakken iko, za ka sannan sai ka yi amfani kuma da magungunanmu da kayayyakin da kamfaninmu take samarwa. Wannan zai baka daman ba da shaida kai akan ƙashin kanka kafin ka fara sayar da wannan maganin, ka ga ingancinsu, ka ga sahihancinsu a jikinka. Sannan abu na gaba, yaɗa wannan dama. In har cewa ka ga alfanun nan, abubuwan da aka alƙawaranta ma ka same su a kamfanin KD, ka samu ingantaccen lafiya, ka samu ɗimbin nasarori, ka ga sai dai in kana da baƙin ciki da ƙyashi da hasada za ka ƙi faɗa ma 'yan uwa, ka ƙi yaɗa wannan hanya wasu su ma su ƙaru. A wannan kasuwanci namu na KD, gwargwadon hazaƙanka da zaƙewanka da ƙoƙarinka wurin saida waɗannan kayayyaki da magunguna namu na kamfanin KD, gwargwadon darajanka da zai ɗauku, gwargwadon samunka, gwargwadon walwalanka a cikin wannan kamfani. Babu wani wahala da ya wuce yaɗa wannan dama ga mutane su kai inda ba a tunani, ya kai gurin kowa, a yaɗa a social media, a yaɗa Facebook, TikTok, YouTube, ko ina ya kai wurin mutanenmu, 'yan uwanmu Hausawa. Su ma su san da wannan dama, su zo a yi wannan kasuwanci tare da su, ko za su samu tagomashi su ma. A wannan kasuwancin namu na KD babu ƙyashi, babu hasada, babu baƙin ciki, babu tunanin wane zai zo ya wuce ni ko ya fi ni. A wannan harkan kasuwanci na KD, overtaking is allowed. Za ka iya zuwa ka wuce wani saboda kana da hazaƙa, ka zage, wani ya je yana ta bacci, ba zai zama ku zama daidai da shi ba. Saboda haka ba baƙin ciki. Idan kai ma wani baƙin ciki, ba za ka gaya mishi ba shi ma ya samu. Kai ma da ba mu fito mun gaya ma ba, mu ma da wasu ba su gaya mana ba. So haka za ake faɗa, kowa ya samu gwargwadon wanda ka gaya mawa, gwargwadon wa'inda su ma za su amfana. Abin da ya sa wannan kasuwancin kamfaninmu na KD ya zama gagara badau, ya yi shura, ya gagara, ya bambanta da sauran irin wasu kasuwanci wanda suke amfani da mutane ko kuma a sa ka nuƙu ka yi laushi ba tare da ka ci gajiyan komai ba, ka gama wahala. To inda ya bambanta shine watan tsarin kyautatawanmu wanda muke ce ma compensation plan. Babu cuta, ba cutarwa, babu ƙumbiya-ƙumbiya a KD. Idan ka san kai macuci ne, wannan Kasuwancin ba naka ba ne. Idan ka san kai maha'inci ne, ɗan damfara ne kai, don girman Allah kar ka ma zo KD. Saboda komai abu da yake, ba ma ɓoye komai. Duk abin da kaga ana ɓoyewa to ba abu ne na gaskiya ba. Da yanda za ka yi ƙwandalan da za ka samu da ribanka, komai abu da yake. In ka shigo babu wani ɓoye-ɓoye, za a nuna maka gashi nan za ka sai da kaza ka samu kaza. Saboda haka komai abu ɗaya yake, sai ya sa wannan tsarin ya samu sahalewa da yarjewan miliyoyin mutane, kuma miliyoyin mutane sun ci gajiyan wannan tsari, kuma ana kan cin gajiya.